Tsohon Firayim Ministan Mali na farar hula Choguel Kokalla Maiga, wanda aka tsige a watan Nuwambar bara 2024 bayan ya soki gwamnatin sojoji, an gurfanar da shi gaban kotu a ranar Talata bisa zargin wawurar dukiyar gwamnati tare da tsare shi a gidan yari bayan zaman sauraron karar a gaban kotun koli ta ƙasar. Ƙasar Mali, wacce ke fama da hare-haren 'yan jihadi da rikicin 'yan aware, sojoji ne ke jagorantar ta tun bayan juyin mulkin da suka yi a jere a shekarun 2020 da kuma 2021. Lauyan Choguel Kokalla Maiga, Sheikh Umara Konare, ya bayyana cewa an zarge shi da satar dukiyar gwamnati, amma har yanzu ba a saka ranar fara shari'arsa ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Haka kuma, an tsara waɗansu mutane takwas daga cikin tsoffin abokan aikinsa a lokacin da yake firayim minista, sai dai tsohon shugaban ma'aikatansa aka saki, amma shi ma yana jiran shari'a. Wata majiya daga ɓangaren shari'a ta tabbatar da tuhumar, inda ta ce an fi karkata ga zargin lalata dukiyar jama'a, yin jabun takardu da kuma amfani da su. Lauyansa ya ƙara da cewa Choguel Kokalla Maiga ya ce yana cikin kwanciyar hankali, kuma yana ganin cewa ɗan siyasa dole ya kasance a shirye da komai, ko kurkuku ko ma mutuwa baki ɗaya. An dai naɗa Choguel Kokalla Maiga a matsayin Prime Minister bayan juyin mulki na biyu a shekarar 2021, amma daga bisani aka tsige shi bayan ya soki rashin bayyana takamaiman lokaci da sojojin za su miƙa mulki ga farar hula a ƙasar Mali mai fama da talauci, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya rawaito, ta shiga cikin rikicin tsaro tun daga shekara ta 2012 wanda ya ta'azzara sakamakon hare-haren ƙungiyoyi. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.